Domin tun da Annabi Muhammadu ya bar duniya ya koma ga Allah, ba wanda zai dawama. Duk duniya ba mai iya tafiya kamar manzon Allah, ba mai iya zama kamar Annabi Muhammadu, ba mai iya sa sutura kamar manzon Allah, ba mai iya rawani kamar Annabi Muhammadu. Annabi ya fi kyau kyau, ya fi haske haske, ya fi haƙuri haƙuri. Annabawa ka ji ana ya Musa, ya Suleiman, ya Dawuda, ya Nuhu, amma tun daga Bakara zuwa Nasu ba inda Allah ya ce ya Annabi Muhammadu. Domin abin da ya sa aka ce ba kamar annabi a duniya, musulmi in an sa gaba gabar ana sallah ana magana, duk wanda ya kira ka a sallah ka amsa, sallah ka tayi ne ta lalace. Amma ko ka sa gaba gabar ka ce Allahu Akbar, in ka ji wani ya ce la ilaha illallah a cikin sallah, ka iya cewa Muhammadu Rasulullahi. Sallah ka ba kabli babu abi. Kuma annabi ba shi da girman kai, dan na taba ganin kissar wata tsohuwa, saboda kin Annabi Muhammadu, uwa kafari ake ce mata, har gidanta aka nuna ma a Maka. In aka ce ga Annabi Muhammadu, sai ta rintse ido, wai kace ido huɗu da manzon Allah. Tsohuwa sai ta itace a gona, ta jinjina itace ta kasa ɗauka. Annabi ya zo wucewa, ta ce, "Yaro, ɗora min itacen nan." Da annabi ya ciccib'i itacen, maimakon ya ɗora wa tsohuwa sai ya ɗora a kansa. Sai da annabi ya kai mata har gida, har gindin bukkata. Annabi ya juya zai tafi, ta ce, "Haka yaro, yanzu ga ka kyakkyawa da kyan sutura da iya ado, amma ka ɗauko itace a ka." Ta ce, "To bari ma nasiya. Akwai wani yaro ina nan ana ce mai Muhammadu. Duk abin da ka ji Muhammadu ina faɗa, kar ka yarda. Manzon Allah ya ce ai ni ne." Ta ce, "A kai ne Muhammadu?" Ya ce, "Ni ne." Ta ce, "To duk abin da ake faɗa ƙarya ake maka. Na yadda da kai Muhammadu Rasulullah, ko a gun Allah ba kama annabi da sahabban manzon Allah." Domin sahabban Annabi Muhammadu, in an baka labarin aikin da suka yi wa addinin Allah, za ka ce mu matasan yanzu yawanci kafirai ne. Sahabban Annabi Muhammadu akasari tun matasa ne suka ɗaga la ilaha illallah, daga mai shekara 30 sai mai shekara 25. Ala gafata mala, in ka cire Sayyidina Abubakar Sadiqu, su Usama ta dan Zaidu, manya manya sahabban manzon Allah, in an baka labarin aikin da suka yi wa addinin Allah, duk wanda aka ɗaga a lahira za a nuna bajintar da iya addini. Su ne tafiya kamar nan da Maiduguri a ƙafa saboda kare martaba Annabi Muhammadu, tafiya nan da Leza a ƙafa saboda kare martaban manzon Allah, tafiya nan da Kano a ƙafa, wani da silke da kwalkwale saboda kare martaba addinin musulunci, wanda akan a taba Annabi Muhammadu gara a mutu. Ka duba Mus'ab, Mus'ab duk maka ba mai kuɗin uwarsa, amma a lokacin bai musulunta ba, uwarsa ma da Yahudiya shi bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Amma shi Mus'ab, saboda gatansa a gun babarsa, riga ba zai sa ba sai an mata ado da zinari, takalmi ba zai sa ba sai an mai ado da zinari. Amma da nan da zo gaban Annabi Muhammadu saboda annabi, to Allah ya ƙara arziki. Yana zuwa da ya kalla Annabi Muhammadu ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Sai ya musulunta. Uwarsa ta ce, "To Mus'ab, tun da ka musulunta ka bi Annabi Muhammadu, kada ka ƙara zuwa gidana." Maka ta masa kwanci koma Habasha. Kai ƙarshe uwarsa ma da ita mai kuɗi ce, ta kai tun da Mus'ab ɗana ya musulunta, duk wanda iya ko kansa ya kawo kan, to zan ba shi zinari 1000. Ƙarshe ya koma Habasha ya dawo, sai da aka ƙirga maho 13 a jikin rigarsa. Aka dinga surutu a Maka, ana kun ga Mus'ab duk maka ba, amma da ka musulunta kalli yadda ka koma, dubi suturarka, Allah saka. Ya ce da mutuwa a ƙasƙanci, da mutuwa a ƙasƙanci, gara in mutu da talauci in samu lahira. Kai ƙarshe da ayo yaƙi ta sauka, annabi da kansa ya ɗauki tutar musulunci ya ba Mus'ab, ya ɗaga tutar musulunci ana yaƙi. Wani kafirin in lallaɓo da takobi ya sare hannun da tuta. Kan tutar ta taɓa ƙasa ya sabko da wannan hannun ya ɗaga. Aka sare wannan hannun ya sabko da dungulumi, jini ina gaba. Bayansa sai da ya zama kamar bayan doguwa saboda kare martaba Annabi Muhammadu. Haka ka duba Ukashatu, sahabin annabi ne, amma shi Ukashatu ya ba da mamaki, ya yi bajintar da musulunci ma zai alfahari da shi, don shi dudu ne Allah.